A yau 26 ga watan 1 2026, idan muke ɗauke da zafafan labarai ga kanin labaran. Inda muke da labarin wato Makosso, Janaral Makosso, inda ya yi wasu lafazazzuka, wa'annan lafazazzukan suka tayar da hazo musamman ma a ƙasar Nijar ɗin. Sai kuma muna ɗauke da rahoton wato Nura Hassan, inda ya yi ziyara ya je wajen wato Muhammad Isu, kuma ya ƙara zargayawa wajen wato Janar Abdurrahman Tchiani, inda wasu mutane suke ganin anya babu wani abu a ƙasa kuma. Sai muna da rahoton wato Abdurrahman Tchiani, inda ya tara wato 'yan CNSP, 'yan ƙungiyarsa gaba ɗaya, saboda a je a ƙaro karatu. To wani irin karatu ne wannan? Karatu ne na harbi da za a dinga koya wa jami'an gwamnati harbi ko da ta kwana. Sai kuma da a cikin wannan bidiyon muna tafe da yadda malamin nan na addinin Musulunci wato Masussuka zai shigo wato jihar Katsina, inda zai gabatar da wa'azi a wannan rana irin ta yau, inda aka saka rana irin ta. A lallai Janaral Makosso ya yi wasu kalamai wanda suka tayar da hazo a wannan lokaci, inda muka gano shi a wani gajeren bidiyo yana yin magana wato ta harshen Faransi, inda raddi ya biyo ta kansa, musamman ma mutanen Nijar, inda su ma suka ce ai ba za a yi ba su ba. Nan da nan suka ɗauka, gari ya ɗauka ko ina social media, inda ka buɗe za ka ga wannan bidiyo da kuma raddi da irin raddukan da suka masa. Tabbas wannan magana Janar ya ta da hazo, inda social media take ganin ai irin wa'annan bai kamata ana barinsu suna yin bidiyo suna saki ba, duba dai da yadda yanzu Nijar ɗin take bayan karɓar mulkin soja, akwai wato tsare-tsare da aka yi na 'yan jarida, amma dai har yanzu abubuwan dai suna tafiya daidai ga yadda ake so. Sai dai wannan lokacin Janar Makosso ya fito da wani bidiyo inda yake faɗan albarkacin bakinsa a kan Tchiani, yake kuma aibata shi, inda muka ga 'yan social media, musamman ma 'yan CNSP, sun fito su ma suna rama wa shugaban su, inda suke cewa ai shugaba bai fi shugaba ba, su ma inda suke rama wa shugabansu, su ma suna ramawa akan shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Lallai wannan abun bai kamata a ce ana yin sa ba irin haka, a dinga yin haƙuri ana yin abubuwa. Sai labarinmu na gaba labari ne na wannan mutumin da kuka fi sani wanda ya lashe takobi. Wane ne? Shine Nura Hassan, inda a wannan lokacin muka ga yayi ziyara, tagwayen ziyara biyu, inda wasu mutane suke danganta da alaƙar abun ga siyasa, wasu kuma suna ganin ai wannan ziyara da yayi yayi daidai, inda a lokaci guda a rana guda yayi ziyara, ya je wajen Muhammad Yusuf ya gaishe shi, suka ɗan zazzanta dai da waɗansu maganganu, ya sake zargayawa kuma wajen Abdurrahman Tchiani, shi ma ya gana da shi, inda wasu suke ganin ai wannan bai kamata a ce Nura Hassan yana shiga lamuran siyasa ba, duk da dai shi ma dai ba siyasa yake ba. Wasu kuma suna ganin a'a, ai zuwa yayi ya gana da shugabanninsa da kuma tsohon shugabanninsa, duk wannan ba laifi ba ne don ya yi hakan. Inda dai wannan ziyara ta kai har aka tara jami'an gwamnati a fadar shugaban ƙasa, aka yi hotuna, aka zauna, aka ci abinci, aka kuma raƙashe, aka yi masa kuma goma ta arziki. Sai dai wannan goma ta arzikin ne har yanzu ba a fito an bayyana wa jama'ar sahihin irin ga irin abin da aka bashi ba, amma dai an san an ɗan yi masa hasafi wanda dai ya kamata shi ma ya je ya riƙe kanshi.
Ya kuma dogara da kanshi, ba wai lallai sai ya dogara da kokawa ba. Lallai Abdurrahman Tchiani ya taka rawa sosai akan irin wannan abu da ya yi a wannan lokaci na ganin duk da rigingimun da suke afkuwa a kan wannan kokawa da aka yi. Alhamdulillah dai ba a salwantar da wani rayuka ba, ko kuma a'a an ce za a ji wa ciwo, kawai an yi ne ta fatar baki, inda ake ganin shekara mai zuwa ba lallai ne a ce za a sake yin irin wannan kokawar ba, saboda waccan wannan kokawar ta jawo cece-kuce, inda ta jawo zage-zage da sauransu. Mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan ziyara ta Nura Hassan? Labaranmu na gaba muna ɗauke da rahoton yadda gwamnatin CSP ta ebi jami'anta kaf ta je tana koya musu harbi, wato harbi da ƙirar bindigar AK-47, wanda muka gano wani ɗan gajeren bidiyo a ciki har da Janar Tchiani yana koyar da yadda ake yin harbi. Lallai wa'innan jami'an gwamnati ana yi musu horo ne ko da a ce ta kwana, abin da dai ba a so ya zo ko za a yi juyin mulki ko kuma wani abubuwa. Lallai Abdurrahman Tchiani ya zo da sabon salo, inda aka gan shi yana koyarwa da jami'ansa yadda za su yi harbi da bindiga. Wasu kuma sun ce a'a, ai wannan ana yin su ne domin jami'an su ma su ƙara ƙwarewa a irin abubuwan da aka koya musu tun a barikin sojoji, saboda da yawansu sun riga sun zama shuwagabanni, ba iya harbi suka yi ba. Amma yanzu wannan zai sake dawo musu da hankali da kuma jituwar ganin yanzu cewa yanzu ba lokaci ne da za a yi wasa ba ko kuma wani abu. Lallai tabbas Abdurrahman Tchiani ya zama gwarzo, inda ya tara wa'annan jami'an kuma ya yi sanarwa akan cewa lallai ne a ce ya kamata a samu haka a cikin gari. Za a dinga samun lokuta zuwa lokuta ana yin training, saboda wannan zai ƙara haɗa security a gari da dai sauransu. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wa'annan labarin na wato jami'an tsaro aka koya musu harbi? Rubuta mana ra'ayinka a comment section, saboda ra'ayinka zai ba da citta shi ma akan wannan rahoto da muke kawowa da kuma rahotunan da duk muka kawo a baya. MDTV tana shiga tana zaƙulo muku labarai domin ku ji daɗi, ku nishaɗantu, kuma ku san duniyar da me take ciki. Sai gobe za mu ƙara kawo muku wani.